Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mitoci 41 da 49 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa nan gaba a yau ne za a fara tattaunawa tsakanin wakilan Amurka da tawagar Rasha kan yaƙin Ukraine a birnin Riyadh na Saudiyya. Rahotanni daga arewacin Mali na cewa 'yan bindiga sun kai hari kan wani ayarin motoci da ake kyautata zaton na 'yanci rani ne. A Najeriya, Majalisar Dattijai na shirin gabatar da ƙudurin bincike kan ikirarin da wani ɗan majalisar Amurka ya cewa ƙasar ta taimaka wa Boko Haram.
In an tashi binciken kuma za mu yi tambayoyi, saboda haka za a yi bincika. Ya kamata mu 'yan Najeriya da abun ya safa mu sa ido, ba ƙaramin barna Boko Haram suka yi mana ko kuma suna yi mana ba.
A Ghana kuwa, 'yan acaɓa ne ke san barka kan umarnin da gwamnatin ƙasar ta ba da na ba su lasisi.
Wallahi na ji daɗin labari sosai sosai, don saboda kwanakin baya mun sha ruda da takardun kama an kama ka sai an karɓi kuɗi gare ka, amma yanzu alhamdulillah ci gaba ya zo, mun ji daɗi 100%.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, ga labaran duniya tare da ni Rabi'atu Kabarinka. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio na Saudiya domin jagorantar tattaunawa da tawagar wakilan Rasha a yau Talata. Hakan na zuwa ne ƙasa da mako guda da Donald Trump yi magana da shugaba Putin ta waya. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ke jagoranta tawagar wakilan Rashar. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce tattaunawar ce za ta ba da haske kan ko da gaske Rasha take yi kan samar da zaman lafiya.
President Zelensky said he knew nothing about the talks between Russia and the US.
Wakilin BBC ya ce shugaba Zelensky ya ce bai san komai kan tattaunawar tsakanin Amurka da Rasha ba, saboda haka Ukraine ba za ta amince da duk wata yarjejeniya da za a cimmawa ba tare da an saka ta ciki ba. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ya yi magana da Donald Trump da shugaba Zelensky na Ukraine kan tattaunawar shugabannin tarayyar Turai da suka yi a Paris a jiya Litinin. Taron na gaggawa wani mataki ne na mayar da martani kan yunkurin Amurka na tattaunawa kai tsaye da Rasha kan yakinta da Ukraine. Fadar White House ta kira wayar da shugabannin biyu suka yi da ta sada zumunci tsakanin su, yayin da Zelensky ya ce shugaban na Faransa ya tabbatar masa da cewa sun amince da samar da tsaro a ƙasarsa. Wani jirgin saman Delta Airlines na ƙasar Amurka ya yi hatsari tare da kifewa a filin tashi da saukar jirage na Toronto na ƙasar Canada. Hotunan da aka watsa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda dusar kankara ta rufe jirgin.
A statement from Delta Airlines said 18 passengers were taken to local
Wakilin BBC ya ce wata sanarwa da kamfanin jirgin ya fitar ta ce dukkan fasinjoji 80 da ke cikin jirgin sun tsira, yayin da mutum uku, ciki har da ƙaramin yaro, ke tsananin jin jiki. To labaran duniyar na zo maku ne daga nan BBC. Rahotanni daga arewacin Mali na cewa 'yan bindiga sun kai hari kan wani ayarin motoci da ake kyautata zaton na 'yanci rani ne da suka nufi Algeria. Babu dai wani cikakken bayani kan lamarin, sai dai wani bidiyo da aka yada a intanet ya nuna yadda aka yasar da gawarwaki a cikin Sahara.
Local Tuareg people told the French news agency that Malian government soldiers.
Wakilin BBC ya ce abzinawan yankin sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa dakarun gwamnati da sojojin haya na Wagner ne suka aikata kisan, sai dai ba a tabbatar da gaskiyar batun nasu ba. Rahotanni na cewa sojojin Isra'ila sun fara janyewa daga kan iyakokin gabashin Lebanon a wani ɓangare na yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin su da Hezbollah. A ƙarƙashin yarjejeniyar da aka cimma a watan Nuwamba, sojojin Isra'ila za su janye baki ɗaya daga yau Talata. Siri dakarun Isra'ilar sun ce wasu daga cikin sojojin za su ci gaba da zama a kan iyakokin gabashin Lebanon har sai baba ta gani. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Mutane uku, ciki har da jariri, sun samu munanan rauni sakamakon hadarin jirgin sama a filin jirgi na Toronto, abinda ya kai ga jirgin ya kife. Jirgin dai na ɗauke da fasinjoji 76 da ma'aikatan jirgi huɗu a lokacin hadarin. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Hotunan bidiyo sun nuna yadda jirgin na kamfanin Delta ya kife a cikin dusar ƙanƙara da ya mamaye filin jirgin saman Pearson a Toronto, inda jami'an kashe gobara ke ta ƙoƙarin feshe shi da ruwa. Jirgin ya kife ne a lokacin da ya ƙoƙarin sauka da misalin ƙarfe 2 na rana agogon ƙasar, wanda ya ɗebo fasinjoji daga birnin Minneapolis na Amurka cikin yanayi na tsananin sanyi, haɗe da ƙanƙara da iska mai ƙarfi.
Wata sanarwa da kamfanin jirgin na Delta ya fitar na cewa an kai fasinjoji 18 asibiti, sai dai uku daga cikinsu da wani jariri guda na cikin mummunan yanayi, amma dai babu wanda ya rasa ransa. Ga dai abin da wani babban jami'in reshen gaggawa a filin jirgin saman Pearson a Toronto, Todd Atikin, ke cewa.
The cause of the crash is still under investigation and being led by the Transportation
Ya ce har yanzu ana kan bincike domin gane musabbabin wannan haɗari ƙarƙashin hukumar tabbatar da tsaron zirga-zirgar jirage. Yanzu ya yi wuri a tantance, yana da muhimmanci mu ƙaurace wa yaɗa jita-jita. Abin da muke iya cewa shine komai ya san dare, kuma ba a iya ganin alamomin da jirgin ke amfani da su wajen sauka da tashi. Shugabar tashar jirgin Deborah Flint ta ce sun shiga yanayi na farin ciki sosai ganin babu wanda ya mutu.
We are very grateful that there was no loss of life.
Ta ce mun yi farin ciki sosai ganin ba a samu asarar rai ba, sai 'yan raunuka. Mun mayar da hankali yanzu kan lafiya da baiwa fasinjoji da ma'aikatan jirgin kulawa, wanda galibin su ma iyalansu da 'yan uwa sun zo. Babu wani shugaba da zai farin ciki da irin wannan taro na manema labarai, amma wannan shine abin da aka sa ido a gani saboda samun bayanan kwantar da hankali, kuma ma'aikatanmu sun yi matuƙar ƙoƙari sun kuma nuna jajircewa. Duk da cewa babu wani tartibin batu kan dalilin wannan hadari da ya kai ga jirgin ya juye, an yi ta fuskantar tsananin sanyi da kankara a ƙarshen mako a gabashin Canada, kuma an soke sauka da tashin jirage da dama saboda rashin kyawun yanayi. An tura jami'an da ke bincike kan hadarin jirgi daga Amurka zuwa Toronto domin taimakawa abokan aikinsu na Canada wajen nazartar abin da ya faru.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu ya buƙaci gwamnatin Najeriya ta gaggauta gudanar da bincike kan ikirarin da wani ɗan majalisar dokokin Amurka ya na cewa hukumar USAID da gwamnatin Trump ta rufe ta tallafa ƙungiyoyin ta'addanci da suka haɗa har da Boko Haram a Najeriya. Ndume ya ce ba batu bane da ya kamata gwamnatin Najeriya ta naɗa hannunta, la'akari da girman ɓarnar Boko Haram a jihar Borno. Ya ce kuma zai gabatar da ƙudiri kan binciken zargin ɗan majalisar dokokin na Amurka. Ga dai ƙarin bayanin da sanatan ya yi wa Badamasi Abdulkadir Muktar.
To ai wannan abun ya kaman warware mana abun da ya ɗaure mana kai ne dama. Gashi sai ya fito daga bakin ɗan majalisar wakilai na Amerika da kansa. In ka tuna, ana hasashen cewa mutane sama da 50,000 sun rasa ransu, sama da mutane miliyan 2.5 an yi displacing nasu. Yara wajen sama da miliyan 1 sun bar makaranta. To wannan abu ne wanda yanzu da aka yi magana dole ne ya kamata federal government da kuma majalisar tarayya su dubi wannan lamarin da niyan a gano shin menene gaskiyanta, in kuma haka ɗin ne, menene matakin da ya kamata Najeriya ta ɗauka.
Kai a wurinka wane irin bincike kake so ka ga an gudanar akan wannan batu?
Ai binciken ma ba wani tambayoyi ne wanda dama muke tambaya tun da farko, su sun kiya. In sun shigo da niyan taimako, ba sa zuwa wajen kaman ministry na humanitarian don su yi aiki da su. Na biyu, ba sa bari jami'an tsaronmu su sa ido akan abin da suke yi ma balle su ba da shawara. Amma za ka samu akan cewa za su yi lodin abinci, za su yi lodin magani, su kuma su ce ba bindiga, su ba za su riƙe bindiga ba, kuma su ba da dokan akan ba za a bi su ba ko a sa musu ido, su shiga daji su je wajen wayannan. To kaga wannan ai akwai matsala sosai. To amma yanzu da abun ya fito, kaga wato sun da suna bincike, mu ma yan majalisa alil misali, don zan kawo kuduri akan a bincike su. In an tashi binciken kuma za mu yi tambayoyi, saboda haka za a yi bincika. Ya kamata mu yan Najeriya abun ya safa mu sa ido, kuma kai da zai yi ma sai mu gaya musu mu ma muna da interest mu bada ko mu yi binciken tare da su don a san a kawo a san diddigin wannan abun, a san a matakan da za a ɗauka, don ka sani fa ba ƙaramin barna Boko Haram suka yi mana ko kuma suna yi mana ba.
Akwai masu watsi da wannan batu suna cewa babu ƙanshin gaskiya, ciki har da manyan jami'an gwamnati da suka yi aiki a mataki na jakadanci ma suna ganin cewa wannan maganganu ne irin na siyasa.
Irin wayannan mutane suna ganin abin da ya shafe mu, mene nasu dalilin da za su ce a yi watsi da wannan magana ya zama kamar maganar siyasa? Wannan zargi fa daga bakin ɗan majalisa ne ya fito na American kanta. A ya wani yana zuwa a nan zai zo cewa a yi watsi da wayannan maganganu? Ai kaga wannan ma ba abun wanda mai hankali zai faɗa ba ne.
Sanata Ali Ndume, ɗan majalisar dattawa a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda a jihar Kano wata sabuwar dambarwar siyasa ce ta sake kunno kai tsakanin gwamnatin NNPP da kuma jam'iyyar adawa ta APC. Jam'iyyar APC mai adawa a jihar dai ta sanar da ɓullo da wani tsarin kafa kwamitin da suka kira na sa ido kan ayyukan gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Wannan dai wani tsari ne da ba a saba gani ba a Najeriya, kuma tuni batun ya haifar da kumfar baki tsakanin 'yan siyasa a jihar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A wani taron manema labarai da suka gudanar, ƙungiyar ta wasu 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar ta Kano ƙarƙashin jagorancin tsohon sakataren gwamnatin jihar Alhaji Usman Alhaji ta ce za ta tura mambobinta zuwa ma'aikatu da hukumomin gwamnatin jihar domin lura da ayyukan da ake gudanarwa. Kungiyar ta ce za ta yi hakan ne domin ta samu damar yin suka mai nagarta domin zabar da gwamnati ta yi abin da ya kamata. Ga ma abin da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Abdullahi Abbas, ya shaida min.
Na farko dai ba jam'iyya ce ta kafa wannan kwamitin na sa ido ba. A wata ƙungiya ce a cikin jam'iyya ta masu taimakawa jam'iyya, 'yan balantiya, su ne suka kafa kwamiti na sa ido. Kuma muna ganin a demokaradiyya wannan abu ba laifi ba ne. Saboda musamman gwamnati irin ta jihar Kano da take ɗaukan ayyuka namu da aka yi a baya take nuna ita ta yi, to akwai buƙatar lalle a ringa wayar da mutane a kai. Don haka wannan ƙungiya abin da take shine za ta saka mutane gogaggu 'yan boko wa'anda suka zauna a wa'annan ma'aikatan su ringa bin duk abin da gwamnati ce ta yi, in na ƙarya ne su ƙaryata, su faɗi kuma yadda aka yi shi da lokacin da aka yi shi. Kuma ni a wajena ina ga wannan ai ba abin gwamnati damu ba ne in dai gwamnatin da gaske take. Saboda haka mu a matsayinmu na jam'iyya muna goyon bayan su, kuma za mu taimaka musu, za mu ƙara ƙarfafa musu da wannan aiki da suka ɗauko, domin kishi ne na kishin jihar Kano yasa suke yi, don a binciko a tabbatar sisi da kwaban jihar Kano an kashe shi kamar inda ya kamata.
To sai dai tuni gwamnatin jihar Kano ta mai da martani, inda ta bayyana mataki a matsayin wanda ya saba wa doka. A cikin wata sanarwa mai sa hannun kwamishinan yaɗa labaran jihar Ibrahim Abdullahi, gwamnatin jihar Kano ta bayyana matakin na APC a matsayin mai haɗari, inda ta yi kirarin cewa a bisa tsarin demokuraɗiyya a Najeriya, kafa wata gwamnati ƙarƙashin wata gwamnati ya saba wa doka da kundin tsarin mulki. Sanarwar ta ƙara da cewa tunanin kafa gwamnatin jeka nayaka wata hujja ce da ke nuna shirin jam'iyyar APC na haifar da rudani a jihar Kano. Da yake gwamnatin jeka nayaka tsari ne bako a Najeriya, to shin ko yana da muhalli a kundin tsarin mulkin ƙasar? Dr. Suleiman Usman Santuraki malami ne a makarantar horar da lauyoyi ta Najeriya da ke jihar Adamawa.
Asalin shi shadow government dama ba wai wani abu ba ne wanda kundin tsarin mulki ta ce a yi ba. Salon siyasa ne iri kamar ta Westminster system da wasu parliamentary system da ake yi a duniya, inda 'yan hamayya kenan waɗanda ba su da rinjaye a majalisa su kafa shadow government. In aka ce shadow, ai kaman inuwanka haka, kana tafiya kana ganin inuwanka sha. So wannan din zai zamanto wato an kafa suna bibiyan aikin ainihin gwamnatin da ke kan mulki. Duk inda suka shiga suna bin su, wato suna neman, suna dubawa su ga inda suka yi abu daidai da inda suka yi kuskure, don su yi amfani da hakan don su kyautata chances na ɗinsu na cin zaɓe su kuma lokacin zaɓe ya zo. Ko ƙasashen da suke yin su ma ba wai magana ba ce da take a cikin tsarin mulkin su ba. Dun ba wai suna da wani ƙarfi na gwamnati ko wani abu ba ne.
Wannan tsarin na gwamnatin jeka nayika dai da ake da irinsa a gwamnatin Birtaniya na baiwa kowane mutum da aka naɗa wani ɓangare da zai riƙa sanya ido a kai domin kalubalantar wanda gwamnati mai ci ta naɗa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, A Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura 17 agogon Najeriya da Nijar, 6 17 agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabirin ce ke gabatar muku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu je Ghana, muna kuma tafe da labarin wasanni. Wani batu da ya fito a taron ƙungiyar Tarayyar Afirka AU shine yadda ƙungiyar ta amincewa da halaccin ƙungiyar yankin Sahel IAS ta ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar. Bayanai sun ambato ƙungiyar ta AU da cewa ta ki baiwa ƙungiyar a matsayi wato matsayi a hukumance a matsayin wani yanki na musamman. Haruna Shehu Tangaza ya nemi ƙarin bayani daga ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci taron na AU da aka gudanar a Addis Ababa.
Wannan doka ce ta ƙungiyar ƙasashen Afirka, ba sa bari ƙasashen da suka yi juyin mulki wa farar hula wanda ba su da Kuma kundin tsarin mulki su dinga halartar taron African Union har sai bayan sun yi zaɓe sannan su dawo cikin 'yan uwansu. Don haka ba wai Niger da Mali da Burkina Faso ba ne kawai, duk wata ƙasa da ta yi wannan ba a bari ta shigo wannan taro.
Hakan na nufin sun tura wakilansu aka maida su, aka hana su shiga?
Eto, ni ba zan san wannan ba, ban dai gansu a wurin ba, kuma tun farko ma an faɗa an bayyana wa kowa a wurin cewa babu su a wannan taro. Saboda haka kaga ko da sun je ba za a bari su shiga cikin wannan ɗaki na taro ba.
To an ce ko baya ga haka ita AU ta nuna ba za ta amince da wannan fasfo da su na bai ɗaya da waɗannan ƙasashen uku suka fito da shi ba. Ya gaskiyar wannan?
Eto, ban san cikakken bayanin wannan ba, amma dai a bisa ga tunani tunda har an ce ba za a bari su halarci taro ba, kaga babu wani abu da za a yi da su da ya shafi ƙungiyar African Union. Har ila yau za a ci gaba da iya ƙoƙari a ga cewa an haɗa kai da su an taimaka musu wurin yaƙi da ta'addanci da duk wasu abubuwa ma da suka shafi al'umma. Sai dai wani lokaci abin takaici shine ko da an yi wannan yunkurin sai su ce ba sa so.
To haka na nufin kenan idan har ita wannan ƙungiya bata amince da wannan fasfo da suka fito da shi ba, idan 'yan waɗannan ƙasashen suka so yin tafiya da fasfo ɗin na AES ba za su samu damar tafiya ba kenan.
Eto, mu a misali dai a Afirka ta Yamma muna da tsari na dama cewa a bari 'yan Afirka ta Yamma su iya shiga ƙasashen juna. Don haka ba wai lalle sai ma da fasfo ba. Ina iya tunawa cewa akwai wani abu da ake kira da carte identité da ake yi wanda daga Nijar za ka iya shiga Najeriya, daga Najeriya za ka iya shiga Nijar, ba wai lalle sai mai fasfo. Bana da labarin cewa sun tura wa ita African Union sanarwa cewa ga abin da suke so su yi.
Wannan matakin a kan su waɗannan ƙasashen uku ne kawai ko har da sauran ƙasashen Afirka da ke ƙarƙashin mulkin soji?
Har da sauran ƙasashen, ba su kaɗai ne, ba wai su kawai ake abu nan, akwai wasu ƙasashen su ma da suka yi juyin mulki, amma alhamdulillah akwai wanda an samu matuƙar ci gaba, sun yi shirye-shirye za su yi zaɓe. Misali kaman Gabon, kaga sun kusa su yi zaɓe. Amma akwai irin su Sudan su ma da suka yi juyin mulki, su ma ba a bari su shigo wurin taro ba sai har in sun koma turba na yin zaɓe da mulkin farar hula da kuma tafiyar da gwamnati a bisa tsarin mulki.
Ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Maitama Tuggar kenan. To a jamhuriyar Nijar hankalin 'yan ƙasar ne ya karkata kan abin da zai fito a taron ƙasar da ake gudanarwa inda yau aka shiga rana ta huɗu. A kwana uku na taron mahalarta sun ce har yanzu da sauran rana a kaba game da aikin da ke gabansu. Haka ma ya sa wasu daga cikin mahalartan kira ga ƙara musu lokaci. Malam Muhammad Gomar memba ne a wani kwamiti da ke aiki kan tattalin arziki da ci gaba mai ɗorewa a taron. Ya yi wa Cima'ila Isufu kuma ƙarin haske kan inda suke da kuma inda suka dosa.
Mutane sun kawo ƙorafi kwarai-kwarai, sun kawo gudunmawa ƙwarai bisa mu ga wadda za a canza sabuwar alƙibla cikin wagga ƙasa tamu ta Nijar, shi zamanto an samu abubuwa da yawa wanda jama'a sun ka tara wanda zai zamanto shi hidda mu cikin wancan shekara 33 da an kai cikin harka abin da Turawa sun ka tilasta muna dole sai an wuce. E bayan haka lalle wa'adin da an ka hidda muna mun yi lisayi duka yawancin komishiyon biyar, wannan wa'adi na kwana 5 ba zai sa mi wanga aiki ba na ƙasa. Duka abin da 'yan ƙasa suke shigo wani sakamako a wajenmu wanda zai ba da sakamako na tasiri kenan a cikin wannan kwana 5 ba za mu iya yadda wannan aiki ba.
To, ka ce kwana 5 da aka baku ba za ku iya ƙare aikin da ke gabanku ba. Kawo yanzu ko za mu iya sanin ina kuka kwana game da aikin, ya sha kashi ko ana nan dai ba abin da aka yi?
Aiki bai sha kashi ba.
Aiki akwai saura har yanzu, akwai saura aiki har yanzu. Tunda idan ka diba yawancin jama'a duka da sun ka halarci wannan taro, ba kowa ke samu ya yi magana ba. Tunda idan ka diba za ka iske idan mutum zai magana za a ba shi minti 1 ko minti 2, kuma sai shi zamanto kowane ini kakin mu tashi jama'a na son su yi magana, mai lokaci ya zan kaɗan wanda mutane ba su samu sun ka isar da saƙon da al'umma sun ka bakka su ba daga yawancin gundumomin da sun ka hito ko cikin jihohin da sun ka hito. A gurguje wannan aiki akwai saura cikin shi har yanzu. Shi yasa muke nema ga Commission National, ƙungiya ta ƙasa duka wadda ke kula da haka wanga zama na canjin yanayi, shi zamanto su diba su gani kwanakin da za su iya ƙara mutane saboda a samu a yadda wannan aiki.
A kwanakin 3 da aka yi, kamar akwai abin da za mu iya riƙewa wanda mahalarta taron suka gabatar suke buƙatar ganin ya tabbata daga wannan zama da suka yi?
Tahiya ce wadda ana son a yi ta na ƙasa sabuwar Nijar. Mutane da yawa sun ba da alƙibla su bisa ga a saurin dawo da siyasa. Duka yawanci jama'a sun ba da wannan alƙibla tasu. Ha a gani tahiyar ƙasa wadda take shi zamanto duk waɗansu dokoki an shinhiɗa su wadda kowane ɗan siyasa ya zo ba zai iya sake su ba kai tsaye.
Malam Muhammad Gomar kenan, memba a babban taron jamhuriyar Nijar da ake gudanarwa. To yanzu kuma sai ƙasar Ghana, inda ministan sufuri ya umarci hukumar bada lasisin tuƙi da ababen hawa DVLA da ta fara aikin ta, wato aiki don halasta rajista da bada lasisin babura na kasuwanci a ƙasar nan take. Ya ce da ya halasta zirga-zirgar babura don yin kasuwanci zai tabbatar da cewa mahaya babur sun bi dokoki da ka'idojin kiyaye hanya domin taimakawa wajen rage haɗarurrukan babura da mace-mace. Wakilin Fahad Adam ya haɗa mana wannan rahoton.
Bayan shafe kusan shekara 20 masu sana'ar baburan haya wanda aka fi sani da Okada suna rara gefe, yanzu dai ana sa ran nan da 'yan watanni masu sana'ar za su kama dahir. Bayan ministan sufurin Ghana Mr. Joseph Bukari Nikpe ya umarci hukumar bada lasisin tuƙi da ababen hawa ta DVLA da ta fara aiki domin halasta sana'ar Okada. To koyaya masu wannan sana'a suka ji da wannan labari? Na tattauna da wasu 'yan Okadan.
Wallahi na ji daɗin labari sosai sosai, don saboda kwanakin baya mun sha rula da takardun kama an kama ka sai an karɓi kuɗi gare ka, amma yanzu alhamdulillah ci gaba ya zo, mun shiga ta ko'ina, ba ma sai an taɓa cewa ka ga polis ka kana gaugawa ba. A'a, alhamdulillah mun ji daɗi 100%.
Kai fa mai gida ya kace?
Eh, masha Allah, ni wanga labari da ya zaka mini gaskiya alhamdulillah na ji daɗin wanga abin da za a yi gaskiya. Kuma wanga aiki da muke yi, idan muna da lansisi direba, ko da kana da shi kana tsoron police saboda.
Kai ma ka taɓa gamuwa da wani matsala ne dangane da 'yan sanda su tare ka suna tsangwama ka ko suna tambaya ka wani abu?
Eh to, ni da yake dai gaskiya ni alhamdulillah ina da komi nawa na takarduna, shi yasa ko da mun haɗu da polisa abin da yana zo min da sauƙi gaskiya, sai dai in ce alhamdulillah.
Mai gida kaifa ya kaji?
To alhamdulillah, gaskiya yanda aka kawo wannan labarin yayi, tunda domin a gyara a tsabtace aiki a cikin aikinka yana da kyawu. To tunda za a tsabtace aiki a ko cikin aikinka na okada, to ko alhamdulillah gyara ya zo kenan. Ko da wani ID card ko da wata ƙungiya ce aka yi, an san wanga ƙungiya wuri kaza ne, wanga ƙungiya wuri kaza ce.
To kaman ku yanzu haka nan kuna da ƙungiya da kuke a zaune?
A yanzu dai kan bamu da ƙungiya, amma tunda tsari ci gaba ya zo, ai muna maraba da ita.
An jima da yin intifakin cewa sana'ar Okada na da tagomashi sosai, inda kuma ta zama tudun min tsira ga dubban matasa a Ghana. Sai dai rashin halarcinta ya sanya masu sanya hannun jari cikinta rashin tabbas. To da wannan ɗaukar sabon mataki, wani mai zuba hannun jari Abdulhalim Musa Nera ya ce yanzu fa dama ta samu.
Yawwa, ka san kasancewar a baya ba a halatta wannan sana'a ta okada ba, shi yasa kowa yake ɗarɗarɗin saka hannun jarinsa a irin wannan sana'a. Duba da yadda gari, kasan mutane suna da yawa.
Gashi in kana buƙatar abu da sauri, in dai ba okada ka samu ba, ba za ka same shi a kan lokaci yadda kake so ba. Kuma sana'a ce mai kyau tunda matasa za su samu aikin yi, za su samu kuɗin shiga suma. Kuma da idan ka yi kaci rashin sa'a 'yan sanda suka kama mashin ɗinka, za ka ga kafin ya fito sai ka sha wahala. Amma duba da yanzu za a yi tabbatar da shi a matsayin sana'a ingantacciya, za ka ga wannan irin ya zo da sauƙi kenan. Za mu sa hannun jari, yi rijistar kamfani da mu yi tsari komai da komai da ya kamata a yi, sai ka ga abin ya zo da sauƙi.
Rahotanni sun nuna cewa akwai 'yan okada sama da 800,000 a Ghana a shekara ta 2020, inda adadin yake ci gaba da karuwa duk shekara yayin da matasa ke ci gaba da dogaro da sana'ar kacokan. Watakil abin da ya sa shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama ya ɗauki alkawarin halatta sana'ar kenan a lokacin yaƙin neman zaɓen sa. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
A daren nan za a buga wasa na biyu a zagayen cike gurbi a Champions League da za a yi karawa huɗu. Za a fafata tsakanin AC Milan da Feyenoord. A wasan farko ƙungiyar Netherlands ce ta ci ɗaya mai ban haushi. Ita kuwa Atalanta wadda aka ci 2-1 a wasan farko za ta karɓi bakuncin Club Brugge a Italiya. Benfica na fatan ƙara doke Monaco wadda ta je Faransa a makon jiya ta yi nasara ɗaya mai ban haushi. Wasa na ƙarshe Bayern Munich ce za ta karɓi bakuncin Celtic bayan da ta je Scotland ta doke ta 2-1. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta ci tare Arsenal fan 65,000, daidai da sama da naira miliyan 120, saboda kasa tsawatar 'yan wasa bayan koran Myles Lewis-Skelly a karawa Premier League da Wolverhampton. 'Yan Arsenal sun yi wa alkalin wasa Michael Oliver kuri, lamarin da ya fara minti na 45 bayan da aka kori matashin saboda ƙetar da yawa Maduhati. Tun farko an yanke shawarar matashin ba zai wasa uku ba, daga baya Arsenal ta ɗaukaka ƙara aka soke hukuncin. Barcelona ta ɗare kan teburin La Liga bayan da ta yi nasara kan Rayo Vallecano da ci ɗaya mai ban haushi a jiya wasan mako na 24. Robert Lewandowski ne ya ci ƙwallo a bugun fenalti na 20 kenan a La Liga kuma na 32 a kakan nan. Barcelona ta amfana da wannan damar sakamakon cin ƙwallo 65 aka zira mata 25 a raga. Ita kuwa Real Madrid ta koma ta biyu ta ci ƙwallo 52 aka zira mata 23 a raga. Real Valladolid ta kori kociyanta Diego Cocca bayan jan ragamar wasa takwas, kamar yadda ƙungiyar da ke buga La Liga ta sanar a jiya Litinin. Kungiyar tana ta ƙarshen teburi bayan rashin nasara karo biyar a jere. An baiwa Koka aikin horar da baya da ranar 14 ga watan Disamba kan yarjejeniyar zuwa ƙarshen kakan nan, sai dai wasa ɗaya ci daga takwas da ya ja ragama. Ita kuwa Fama da ke buga Serie A ta sallami mai horar da ita Fabio Pecchia bayan doke ta wasa huɗu a jere, hakan ya sa ta shiga cikin yan ukun ƙarshen teburi. Ranar Lahadi Roma ta yi nasara akan Fama da ci ɗaya mai ban haushi, wasa na bakwai kenan da aka doke ta. Hakan ya sa ta yi ƙasa zuwa mataki na 18 wadda ta yi nasara huɗu daga wasa 15 a babbar gasar ta Mola ta Italiya.
To a gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. To yanzu kuma ga wasu daga cikin ra'ayoyin kan labaran da muka kawo muku, inda Babawo Mato Mai Adwa ya ce muna fatan gwamnatin ƙasar mu Najeriya za ta yi duba da tsanaki kan maganar da Sanata Ndume na buƙatar a binciki Amurka kan taimakawa ƙungiyar Boko Haram, domin binciken gaskiya da adalci shine zai fayyace gaskiyar al'amari. Shi kuwa Mele Wanzan Yusuf fara cewa ya kamata gwamnatin Najeriya wato ta yi bincike cikin gaggawa kan zargin da ake yi wa ƙasar Amurka na baiwa ƙungiyar Boko Haram makamai tare da ɗaukan mataki a kai. Jabir Muhammad ya ce sai dai abu ne mai wuya a Najeriya, Allah dai ya kawo mana ƙarshen zaluncin shugabanni a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Shi kuwa Ma'azu Kabiru Ciguminka cewa yi to ba dai girin girin ba mai ba wai yin bincike ba, a yi hukunci ga waɗanda suke da hannu wajen taimakawa ƙungiyar Boko Haram. Suleiman Abdullahi ya ce idan dai a Najeriya ne koman binciken da za a yi babu wani mataki ko tasiri da binciken ku zai yi, sai dai mu ce Allah ya isar mana. Duk wanda yake da hannu wajen lalacewa tsaron ƙasar nan, Allah ya mana sakayya tsakaninmu da su. Abdulaziz Isa ya ce to muna fatan za a gudanar da binciken gaggawa don gano dalilin da ya sa Amurka take taimakawa Boko Haram. Allah kuma ya kawo mana ƙarshen tashe-tashen hankula a ƙasar mu Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
To da haka kuma muka kawo baki ɗaya ƙarshen shirin na wannan lokaci, sai dai kada ku manta za ku iya sauraron wannan shiri da sauran shirye-shiryen mu a shafinmu na bbchausa.com, har ma ku karanta labaran da muka wallafa maku. Akwai me ya janyo karyewar farashin kayan abinci a Najeriya, akwai kuma mecece gwamnatin 'yan hamayya da APC ke son kafawa a jihar Kano, shin ko za ta yi tasiri? To a gaishe da Umaima Sani Abdulmumin da ta shirya shirin da kuma Ahmed Wakili wanda ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi a takabarinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai nan da mintuna 30 insha Allahu za mu sake haɗewa da ku a cikin shirin hantsi.